أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwanmu da ku a wannan gari na Nasarawa State a Gude, gidan mahaifina Alhaji Usman Sulaiman. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta musamman ganin wannan rana da 'yan uwana almajirai wanda muka kasance a cikin wannan gida, 'yan uwana almajirai, 'yan uwana malamai, ba abin da zan ce sai dai Allah subhanahu wataala ya sassaka da alkhairi. Sai dai malama tana ta tuya tana manta da albasa, tana ta tuya tana manta da albasa, sai na leƙa na kaman baba ma ya tashi. Ta manta cewa sunan matar baba ita ma Khadija ce. Bata faɗa ba. Bata faɗa ba. Na ga baba yayi wura wura wura, bai ga ta kira sunan matar. To gaskiyan al'amari, yau rana ce ta farin ciki, ba wa'azi zan yi ba, rana ce ta godiya wa Allah. Godiya wa Allah kuma watakila in iya zubar da hawaye. Wannan bayar Allah da take bayana mareci mareniya ce, batta da uwa, batta da uba. Idan ba ku manta ba, shekaru da suka gabata a cikin wannan gida da muke ciki, aka zo aka kashe mahaifinta, a masa transfer daga Kano zuwa Bauchi, sorry, sabo da Bauchi, daga Kano zuwa Nasarawa State a Lafiya, yana commandant officer na immigration, wanda matarsa tana cikin gidan nan yanzu haka. Aka shigo yana wannan ɗaki na wajen nan, mahaifina na ɗaki, suka zo neman sa. Allah ya sa tsautsan yana kansu. Ƙanwata ta zo daga Sokoto, tana nan, aka zo aka ɗauki wana da matarsa. A wannan lokaci ko takalmi babu a kafanta, bare ɗan kwali, da ƙyar suka yi da ta ɗaura ɗan kwali, suka fita da ita ta ƙofar baya da shi. Ashe a wannan daren ita ƙanwana ta idar da sallah na isha'i, sai ta ji motsi, leƙa wanda za ta yi kawai sai suka mata bindiga girji. Ta kwanta dama. Ina Bauchi, ƙarfe 8 da wani abu aka ce an zagaye gidanmu. Na yi waya da mahaifina, ya ce ga mu a hanya, tana bleeding, tana bleeding. Can ya ce na ji shiru kamar ta cika. Ya ce amma barin ƙarasa asibiti in ji ko tana da rai. Isansa ke da wuya sai ya ce ta cika. Washe gari da safe ana ruwan sama, mun zo mun samu janaza around 10 o'clock. Muka zo muka samu ana ta nema, ɗauka ake an tafi da wana da matar. Babana bana manta yana zaune a ƙofar nan, sanin ɗansa da ya haifa, sai ya buɗe baki ya ce wannan yaro, ya ce ba a tafi da shi ba, ya ce wallahi ba a tafi da shi ba. A wannan yanayi bai daɗe ba sai ga wani yara a gonansa na bayan nan, sai ga wasu yara suka je ga wani gawa. That's around past 3. Immigration sun zo da Kano, sun zo daga Lafiya, aka ɗauko gawansa har ta fara kumbura saboda an yi ruwan sama. Gawa biyu a gabansa rana ɗaya. Shekara ta kewaye, mahaifiyarmu ita ma Allah ya mata rasuwa. Wayannan marayu a gabanta suka tashi daidai gwargwado abinda nake wa Ibrahim Albishir.
An zauna, malamai sun yi magana akan girki, akan ladabi da biyayya, akan waye. Ba ma alfahari kuma ba za mu yi alfahari ba, amma daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mun mata iya tarbiyyar da za mu iya da ikon Allah. Abinci zai ga dishes iri-iri ya shirya, zai ci mai daɗi wanda bai taɓa gani ba ma zai ci, ya shirya. Abu na biyu shine na san ladabi da biyayyanta ne ya nacar da shi a kanta. Ina tuna lokacin da muka yi magana da malama, malama tana ta wawwasa akun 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 saboda ta san me ya faru. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairan da yake cikin auren, sharrin da yake ciki Allah ya kawar.